Littafin Balagaggun Ɗalibai kashi na 26. Shugaba ya ce, "Ƙawanmu, kin san Allah, kawai haka na ji ina da buƙatan ki." Ta ce, "Ai ni daman na shina, na san dama akwai abin da ake toyawa a cikin ofis ɗin nan. Shi yasa na duba ƙawata ban ganta ba. A sai dai tana wajen ga shugaba, kana nan kana ta faman more min ƙawata." Ya ce, "Ƙawanmu kenan, kar ki damu, ke ma tun daga kinan kin zo, yanzu ya kamata da ke zan ci gaba, su kuma wayannan su koma gefe su jira mu. Su je waje kenan?" "A'a, ba waje ba, su je zauna a nan su jira mu." Ta ce, "To shi kenan shugaba, ai wallahi baka san yadda na ƙagu ba, na damu ba." Ai Bestie tana ƙarisowa gaban shugaba. Tun kafin shugaba ya kai hannunsa ya jawo ta, ai kuwa ita ta ɗauki hannunta mai tarin albarka ta fara zurawa a cikin wandon shugaba. Shugaba ido ya zare yana ganin Bestie inda take faman zura masa hannunta a cikin wandonsa. Ta ce, "Shugaba kenan, kai mamaki ko da ka kalla hannuna lokaci ɗaya a cikin wandonka ba? Kai dai ka bari, wallahi ina hannu ne shugaba, ba ƙaramin a hannu nake ba. Saboda haka zare wandonka kawai ka sunkuya mini aiki." Shugaba ya ce, "To, ai duk gaggawan ingozoma za ta jira a haifu ai ko?" Bestie ta ce, "Wannan ingozoman ɗin ita ce mai karɓan haihuwan ɗin, sannan kuma ita ce mai wanke yaron ɗin, mai yanke cibi, mai yin duk abin da ya kamata. Saboda haka shugaba, tun da Allah ya haɗa mu, gaskiya sai ka yi mini abin da nake da buƙata sosai. Kuma ina so ka sa a ranka cewa ni fa ba sauran irin yaran nan ba ne da ka saba yin mu'amala da su. Ni sai ka ɗauki tsawon awa 2 kana gamsar da ni daga bisani kafin na fara sassauta maka." Haka ko aka yi. Bestie ta ci gaba da faman ƙara jawo wutsiyan shugaba. Shugaba tun yana ɗan basarwa har shi ma ya fara dawo mata da martani yadda take da buƙata. Haka suka yi kaca-kaca da ofis ɗin shugaba. Kayansu ma cilli-cilli suka yi da shi. Daga bisani Bestie ta ce, "Shugaba, mu je toilet mu je mu yi wanka kafin nan mu zo mu yi abin da ya kamata." Haka kuwa aka yi, shugaba ya jagorance su zuwa toilet. Suka je suka yi wankan soso da sabulu, suka yi fes-fes. Daga bisani suka zo suka ɗauki tawul suka goge ruwan jikinsu, suka haye kan kujera. Shugaba yana ƙasa, ita kuma Bestie tana samansa. Ta zauna a kan ruwan cikinsa, shi kuma yana kwance. Haka ta dinga faman runkufo masa da na shanunta, wato nonuwanta kenan, tana faman sunkuyo masa da shi, tana manna masa a wannan fuskar nasa. Shi kuma har ga Allah manna masa dukiyan fulaninta da take a ƙirjin nan nasa, yana so baya so, dan sai ya yi yunƙurin kai hannu sai ta miƙe. Haka ya shammace ta, tana ƙara runkufowa ya jawo ta. Ayya ya ko za ta yi, ita ce ta dawo ƙasa, shi kuma ya koma sama. Ya ce, "To kin gani, ai yanzu dabara ya ƙare." Ta ce, "Wallahi." Shugaba ya ce, "Hab, sai ki yayi." Haka shugaba ya ɗan karkato ya ɗauki wutsiyansa mai tarin albarka ya kaɗe ya kaɗe ya fara ƙoƙarin shigan Bestie. Bestie ta ji wutsiyan shugaba ba kamar yadda ta saba jin wutsiyan mutane biyu ba, wasu samarukanta da take ba su kanta suke yin abin da suka ga dama. Amma ta ji wutsiyan shugaba ya sha bamban sosai matuƙa, ba kamar na sauran yaran nan ba, ko in ce sauran samarinta ba. Haka shugaba ya ci gaba da faman ƙoƙarin shigan Bestie yadda yake da buƙata. A hankali a hankali yake zura mata wutsiyansa yadda yake so. Abin da kenan Bestie take ta faman faɗa, shi kuma shugaba ina baya fahimtar ta, baya ma gane abin da take ta faɗa, saboda shi damuwarsa shine Sai ya shiga Besi yadda yake da buƙata kafin nan idan ma zai sassauta mata, ya sassauta mata. Haka ko aka yi. Da ya kalla ta samu abubuwan da take da buƙata a gare sa, ai wani ƙara balas ya yi, ya ci gaba da faman zunkuɗan Besi yadda yake da buƙata. Ha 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 ha, gwatso kan iya gwatso ya mama Besi yadda ma ba ta tsammani, saboda ita a tunaninta shugaba ba zai mata abin da take da buƙata ba, amma ji ta yi wutsiyansa ya cika mata maranta dam, sai wani faman gwatso yake mata wanda ita kanta bata ma yi tsammanin cewa shi ne ba. Sai da ya yi gwatso iya gwatso a kan Besi yadda yake da buƙata. Ita kuma Besi ba abin da take illa faman raki. Ha ha, shugaba, ha shugaba. Shi kuma ba ma fahimtar ta yake yi ba, saboda abin da yake da gaban shi, abin da yake gabansa shi yake yi, shi yake yi. Gaskiya gaskiya Besi ta sha wutsiya sosai yadda ya kamata. Daga bisani ya sassauta mata ya ce, to ya ɗaga ki ne? Ta ce, wallahi ka ɗaga ni, wannan irin wutsiyan naka ai sai ya kashe mutum. Ka ji kuwa in ka zura min fa har maƙoƙoshi na fa nake jin wutsiyan nan. Ya ce, to shikenan na ji, ki yi haƙuri, yanzu kan ba gashi na ɗaga ki ba, mu ƙara koma mu yi wanka mana ko, kafin nan daga bisani sai ki fito ki wuce gida ko? Ta ce, to shikenan. Ba musu, haka kuwa ta koma toilet suka je suka ƙara yin wanka sosai. Daga bisani suka yi wankan tsarki, kowanne ya zo mai da kayan jikinsa. Suka buɗe ƙofar ofis ɗin suka wuce abinsu. Wannan kenan. Gefen Sinoman kuwa wata sabuwar zuwa ya gani, wata yarinya 'yar shila tana tafiya. Ya ce, ya 'yan mata, jimana jimana 'yan mata. Ta ce, me wannan kake ta faman kirana? Ya ce, haba dan Allah, me a ciki? Ina da kiran ki kina ta basar mini. Shi kuma a lokacin ɗin damuwarsa kawai Sinoman shine ya ja ta zuwa bayan gari domin yana so ya buge yarinyar nan. In ma bai buge ta ba, yana so ya ji ɗumin jikinta saboda yadda take tafiya gwaɗas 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 gwaɗas. Abubuwa gaskiya masha Allah ba laifi, sun cika mata ƙirjinta, wato na shanunta yadda mutum yake da buƙata. Haka babu yadda Sinoman bai yi da wannan yarinyar ba. Da ƙyar tukuna ta ce, to shikenan na je, yanzu ina za mu je? Ya ce, ina so mu je ɗakin ajiye takardu ne saboda ina so mu yi shawari a gun ɗin. Ta ce, shawarin ne ba za mu yi shi a nan ba, sai mun je har ɗakin ajiye takardu. Ya ce, haba ki gane mana, ya kina kaman baki waye ba? Ta ce, to shikenan mu je. Haka wannan sabuwar zuwan ta shige gaba, shi kuma yana binta a baya. Daga bisani shi Sinoman shi ne ya shige gaba, wannan sabuwar zuwan tana bin sa a baya. Haka ya dudduba ya kalla babu kowa a waje, sannan ya wuce ciki. Suna shiga, dama ta raya a ranta abin da yake so ya mata kenan. Kuma ita ma bai san cewa abin da yake ranta ba kenan, saboda har ga Allah ita ba ta so ta yi sati guda ba tare da namiji ya cika mata maranta da wutsiyan shi ba. Haka ne wannan tsarin ta kenan. Daga bisani Sinoman ya juyo ya ce, to ‘yan mata ki yi haƙuri fa, kin san abin da ya sa dai na kawo ki nan. Ta ce, na shina. Ya ce, kin shina? Ta ce, a na shina mana, tunda da ka kawo ni nan kan babu kowa, ai ni ma kaina na san abin da zai faru. Ya ce, good girl, na gode sosai da kika fahimci halin da nake ciki. Wallahi kayan aikina ne ya kasa kwanciya saboda aiki nake sosai yadda ba kya tsammani. Shi ya sa ma na jawo ki na ce ya kamata a ce kin zo na ɗan rage abin da yake damuna. Hakan ko aka yi. Hakan ko aka yi. Senior man ya kamo yarinyar nan, ai kuwa a tsaye ma bai ma cire mata kayan jikinta gaba ɗaya ba. Kawai ɗaga mata riganta ya yi da kuma siket ɗinta. Wutsiyansa ya zaro a haka ya ɗan ci gaba da faman ƙoƙarin zurawa Wannan sabuwar zuwan ta ce, "Habawa, tun da wuri haka, tun ba mu yi romantic ɗin junanmu ba, kowanne hankalinsa ya tashi ba, kawai ka ɗauki wutsiyanka da ka soka min a ƙasa na, gaskiya ni ban yarda ba. Kawai dai mu fara yin romantic, daga bisani mu cire kayayyakin jikinmu. Kaga muna da daman yin duk wani abubuwan da muke da buƙata mu yi. Amma haka kawai ba romantic ba komai, kawai ka ɗauki wutsiyanka kana faman zura mini, na kalla ma wutsiyan naka." Nuna mata yayi wutsiyan nashi kamar wani ƙaramin yaro, ya ce, "Kin kalle shi fa?" Ta ce, "Gaskiya na gani." Ta ce, "To gaskiya romantic ya kamata mu fara yi, daga bisani sai mu yi aikin gama." Haka kuwa aka yi. Wannan shawarar na wannan yarinya newcomer ɗin ya yi. Haka shugaba ya ci gaba da faman yin abun da, oh sorry, haka senior man ya ci gaba da faman yin abun da take da buƙata, wato romantic. Romantic ɗinta ya soma yi, ya tsotsi nan, ya lashi nan, ya tsotsi nan, bakinta ya haɗa da nashi, ya tsotsa, ya tsotsa, ya tsotsa, daga bisani ya ɗan fara ɗan zayyane mata kayan da ke jikinta. Bakinsa ya kai kan dukiyan fulaninta, wato nonuwanta kenan. Nan ma ya ci gaba da faman tsotsa, yana ta faman sha. Shi ko senior man sai da ya yi mai isarsa, daga bisani ya kalla yarinyar nan ta fa fara fita a hayyacinta. Ai ƙara dagewa ya yi da abin da yake yi. Ya kalla ta fita hayyacinta gaba ɗaya, jikinta ma sun sassake, gashin jikinta duk sun bi sun kwakkwanta gaba ɗaya, abubuwa sun sassaku. Dukiyan fulaninta ya gani sun wani leƙo sa. Masha Allah, abin da senior man kenan ya faɗa. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai domin mu ji yadda za ta kasance. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa matan aure, akwai wani maganin ni'ima wanda aka kawo sa mai kyau mai kuma amfanin gaske a jikin mace. Wani magani ne wanda ake cin shi da kaza. Na rantse da Allah, in kika haɗa maganin nan, kika ci shi da kazan nan, kika yi hayaƙinsa, haba 'yar uwa, ai ke da ni'ima kamar ɗan juma ne da ɗan jummai. Ni'ima kan a jikinki da ƙamshi, babu abun da za ki nema ki rasa a wajen ni'iman ƴa mace. Sannan kuma mijinki dama haka yake da buƙata, so yake ko da yaushe ya ji ki zamzam. Idan ma baki da kuɗi, ki tambaye sa kuɗi ya baki saboda a haɗa miki wannan maganin ɗin. Wallahi in kika daure ma wannan maganin ɗin, ke da kallon baƙin ciki a rayuwa kuma wallahi babu shi. Sai dai ki ji shi kawai a tatsuniya ko kuma a littafi ana karantawa. Don Allah ku gyara saboda jin daɗin duniyanku da kuma mazajenku. Za ki ji ana cewa ta masa asiri ne ta mallake sa. Ba haka ba ne, kawai gyara ce 'yar uwa. Na gode sosai, daga ni naku ɗan Bello.